Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke kawo muku yadda wasu jajirtattun al'umma, walau kamfanoni, ɗaiɗaikun mutane, har ma da ƙungiyoyi, kan yadda suke gudanar da wasu abubuwa na sambarka domin jin kan al'umma. Sunana Aliyu Husaini Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. Hausawa kan ce dai laifin daɗi ƙarewa. A ranar jajibarin azumin watan Ramadanin shekarar 2025 meladiya. Kunga yadda muka kawo muku yadda Alhaji Ma'azu Muhammad Abubakar Ruma, maji daɗin Ruma ta fidan gunduma Afaka kuma Sardaunan Nagarta Rediyo, yake ɗaukan gabarin ciyar da dubun dubatan al'umma a kowace rana tun daga farkon azumin watan Ramadana har zuwa ƙarshen sa, da yadda ake ci da mutane abincin buɗe baki har ma da abincin sahur a wurare daban-daban a faɗin jihar Kaduna. Daga cikin cibiyoyin da ake raba waina abinci da suka kama da waina da miya, funkasau da miya, koko da ƙosai, soɓo da jinja, ruwa mai ɗan kaɗan sanyi da naman kaji, farfesu da dai sauransu. Da isanmu wannan guri, mun ji ta bakin al'umma da suka zo karɓan abinci a ranar jajibari da suka saba karɓa tun daga farkon azumi zuwa wannan lokacin. Kuma sun bayyana mana irin addu'o'i da suke wa Alhaji Ma'azu Abubakar Ruma, maji daɗin Ruma ta fidan guduma Afaka kuma Sardaunan Nagarta Rediyo, kai irin hoɓɓasa da yake yi da sharewa talakawa hawayensu.
To, assalamu alaikum, sunana Hassan Isa, wannan ka fi sani da Sony.
Gashi a yau ake sa ran ta zama ƙarshen watan Ramadan. Wani godiya za ku miƙa ga shi wanda ya ɗau nauyin wannan ciyar da al'umma?
To, gaskiya mu ba abin da za mu ce da Alhaji Ma'azu Rumawa, Sardaunan Nagarta, maji daɗin Rumawa, she godiya tafi da Afaka. Ba abin da za mu ce dai Allah ya saka da gidan aljanna. Saboda ba wai wannan bane kawai hidimar da yake. Wallahi farkon azumi ya raba abinci, shinkafa, wannan duk wannan ya babba mutane, al'umma da yawa, ɓangare ɓangare, ba ruwansa ko ɗan ɗariƙa ko izala ko ƙalaƙata ko ɗan shi'a, kowa an ka zo gidan shi zai ɗauka ya baka, amma baka zo ba zai kira ka a waya. Maƙota ko har gida ake bin sa a basu. Wannan kuma abincin tun daga farkon azumi har ƙarshen azumi ana wannan hidimar. Waina ce ga ta nan, an haka baka ɗaya ka ƙoshi. Funkaso ne gabza gabza za a ci kama leda a ce je ka ci da iyalanka. Ga juice, ga zoɓo, kai dai ka gani, za a baka a ce ga shi ka je ka sha ka ƙoshi. Ga kunu, ga ƙosai, za ka iba kafin kai sallar magariba ma sai ka tabbatar ka ci kai ɗaya kafin za ka je kai sallah. An ka fito sallar isha ma a ƙara ma wanda za ka guzuri ka tafi da shi. Baƙin cikin wucewarsa, sakamako Allah kaɗai ya san iya adadin ladan da zai ba ɗan adam an kai azumi. Kuma bacin haka, watan azumi ne ɗan adam talaka yake samun sauƙi, masu kuɗi suke taimakon al'umma kamar sa Alhaji Usama Rumawa. Wannan tsakani ga Allah mu ba abin da za mu ce mai godiya.
Sunana Usainu Muhammad.
Mazaunin?
Mazaunin Mando.
Ya kuke ji gashi azumi
Ka gaskiya mu sai godiya. Sai godiya da sa albarka. Allah ya gafarta mu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Alhaji Mu'azu, Allah saka mai da alheri. Akwai masu yi da yawa da yawa da yawa. Allah saka masu da alkhairi. Mun samu, mun samu, mun samu. An ba mu shadda, an ba mu shadda, an ba mu farfesu, an ba mu farfesu, an ba mu kuɗi, an ba mu kuɗi. Mu sai godiya da sa albarka. Allah ya ƙara ma dukiyar shi albarka. Allah ya ƙara ma dukiyar shi albarka. Ga kurame, ga masu ji, ga wanda ba su ji, ga makahi, ga guragu, duk Allah ya kawo su. Kowa muna ta cin arziki, muna ta sa albarka, muna jin daɗi. A ba mu a nan, a ba mu a gida. To me za mu ce ma malam? Sai dai godiya da sa albarka. Allah ya ƙara mana dubun shi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Salamu alaikum. Sunana Rufai Rayyano.
Mazaunin?
Kaduna Mando, haifaffen Zaria City.
Ya kuke ji da wannan rana?
Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu, ita ce ta farko, ita ce ta ƙarshe ga mai tsawon kwana idan Allah ya kai mu tsawon rai. Muna ma Alhaji Ma'azu fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da nasara da ɗaukaka da ci gaba a duk inda yake. Allah ya tsare shi, ya tsare dukiyarsa, ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Mu kuma da muka tattaya sa wajen hidima, ƙoƙarin kula da yara akan kowa a ga ya samu, Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya kare mu da shi. Allah ya ƙara arziki dukiya albarka. An ba mu ana, an ba mu a gida, a kira ka a baka ana, a kira ka gida a baka, a ba wani naka. Ba abin da ya fi haka daɗi, sai dai mai Alhaji Ma'azu fatan alkhairi. Allah ya sa wannan abin da ya yar a nan ya ɗauka a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatan alkhairi.
Rashid Aliyu, SO na Kadis, Kaduna State Vigilante Service. Wannan bawan Allah sai dai mu yi mishi godiya alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake yayi kullum yan azumi ya kama, daga farkon azumi har jajibiri, al'umma suna zuwa daga ƙauye, ba mamon da kaɗai ba, muna gani daga hayan banki ko ina yana bada, ya ba mu ma ma'aikata security, ya ba marayu, ya ba kurame, ya ba talakawa. Wallahi bai fasa ba, amma duk babu irin shi. Ya Allah, yadda kai mai wannan budi, Allah ka ƙara mishi budi da gidan aljanna, ka haɗa mu tare da shi da ku yawmal qiyamati. Allah, wannan mutumin irin shi ake so, mai taimako ne. In an samu irin shi a Mando guda biyar, wallahi ba za a samu matsala ba na yawan abinci ko wani kaskanta. Ya Allah, ka ƙara mishi buɗe, ƴaƴansa, iyalinsa, duk abin da ya sa gaba Allah ka sa mishi alheri, hannunka a cikin alheri akan al'amuran bawa Allah nan. Ya yi wurin ya tashi, ya yi min komai, na haihu ya yi min komai, ba haɗin uwa ba haɗin uba ma da haihuwa ta ya ban 80,000, matata ta haihu ya sai min rago. Ina ma'aikacin kadi, zai ɗauka abinci ya kai mana ofis ɗinmu, ya kai ma 'yan sanda, shi ba marayu, ya ba kurame. Wallahi duk Mando shi kaɗai ne duk shekara. Kuma ko babu azumi, in ka je korgin shi zaka iske mutane kan mutanen juma'a, ya fito yana ta basu. Ai ba shi kaɗai kai kai Allah, amma ya yi nunawa. Ya Allah ya ƙara mishi buɗi duniya lahira. Mun gode, mun gode, mun
A nashi ɓangaren, jagora wajen rabon kayayyakin abinci ya mana ƙarin haske dangane da yadda wannan rabo na abinci ya zo ƙarshe, tare da yin fatan Allah maɗaukakin sarki da ya ci gaba da yi wa Alhaji Ma'azu Abubakar Ruma da maji daɗin Ruma kuma Sardaunan Nagarta Rediyo ta Fidan Gunduma Afaka jagora a dukkanin lamarinsa.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وعلى بإحسان إلى يوم الدين. Sunana Isa Ibn Muktar, ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci na Hajj Camp, kuma mazaunin wannan gari na Mando. Yiwuwar ta zama da ƙarshe, yiwuwar kuma sai gobe insha Allahu. To alhamdulillah, muna mashi fatan alkhairi bisa ga jajircewa da ƙoƙari da himma da sadaukar da lokacinsa da himma wajen ɗiban dukiyarsa wajen hidimtuwa ga bayin Allah, waɗanda ya sani da wanda ma bai sani ba. Ya ciyar da bayin Allah, al'ummar musulmi, abin da ya shafi abinci, wasu an ba su kuɗi, wasu an ba su tufafi, wasu an ba su kuɗin da tufafi da abinci ma gaba ɗaya. Wanda gaskiya ƙoƙarin da wannan bawan Allah yake yi, ba abin da za mu iya cewa Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana ganin ire-irensu a bayyane da ɓoye a garin nan da wajen garin nan da ƙasar nan da wajen ƙasar nan gaba ɗaya. Domin idan aka samu masu wadata waɗanda za su yi ƙoƙari su saki dukiyarsu su riƙa yin alkhairi, to lallai za a samu ci gaba, za a samu natsuwa cikin al'umma gaba ɗaya. Abin da yake dama shi mai dukiya, nasarar da Allah ya ba shi ne ya yi hidima da dukiyar da Allah ya basa. Babu wanda zai ibi dukiyarsa ya yi hidima ga bayin Allah face Allah sai ya ƙara mashi. Ba wani kuɗin da wani mai kuɗi wanda zai ibi kuɗinsa ya taimaki gajiyayyu, ya taimaki talakawa, ya taimaki marasa shi, face Allah zai ba shi kariya, Allah zai ɗaukaka darajarsa. Domin ciyarwa yana da matuƙar muhimmanci. Ciyarwa yana jawo alkhairi da albarka ga wanda yake da kuma al'umma gaba.
To a nashi ɓangaren, Alhaji Ma'azu Abubakar Ruma, maji daɗin Ruma kuma Sardaunan Nagarta Rediyo, wanda yake ɗaukan gabarin wannan taimako tun daga farkon azumi har ya zuwa ƙarshen sa, Ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan aiki na ciyarwa da aka kwashe tsawon shekaru sama da 20 ana yi ba tare da ya katse ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Ma'azu Muhammad Abubakar, maji daɗin Roma, tafi da gundumar Afaka, sannan na Nagarta Rediyo.
To Alhaji, gashi an ɗauki tsawon kwanaki 29 Ana gabatar da azumin watan Ramadan a inda kuke ciyar ko kuma kake ka ɗauka ragabar ciyar da al'ummar musulmi daga ko'ina a sassan jihar Kaduna. Yau ne ake sa ran rana ta ƙarshe. Ya kake ji a ranka?
To alhamdulillahi, kaga irin aika na alheri suna tafiya, ba za mu ce ba mun ji wani abu ba, sai mu godiya ga Allah. Haka Allah ya so, komai na da farko yana da ƙarshe, kuma komai na da lokaci. Sai mu ɗauka Ramadan ya zo kuma ya tafi, alhamdulillah, sai mu addu'a Allah ba mu albarkacin da ke cikinsa, kuma Allah ya samu daga yantattu bayansa, kuma Allah ya samu daga cikin bayansa da ke wa gafara da rahamarsa. Wannan shine kawai za mu ɗauki addu'a mu ci gaba da tunda ya zo ya gabata kuma ya tafi. Muna fata Allah ba mu alkhairin da ke ciki.
Ko akwai wani saƙo da kake da shi ko kira musamman ga waɗanda suka ci wannan albarkacin wannan wata, musamman na ciyar da su, na ganin sun ci gaba da taya ƙasar nan da kai addu'a?
To alhamdulillahi, wannan wajibi ne akan kowane musulmi ya makasarsa addu'a na alkhairi, kuma ya makasarsa addu'a Allah kare ta daga sharri. Haka zalika duk mutumin da ya aikata alkhairi ana so kai masa addu'a Allah ya saka mashi da wannan. Haka Allah ya ce.
Kana da saƙo, Alhaji, musamman ga al'ummar musulmi na ganin sun ci gaba da ayyukan alkhairi bayan wucewar wannan wata?
Alhamdulillah, dama haka Allah ya ce. Ramadan ya zo ku ƙara ayyukan alheri akan wanda kuke yi. Ba wai in Ramadan ya wuce ba shikenan ayyukan alheri ya tsaya, a'a, yana ci gaba na tafiya. Wannan kira ne ga duka al'umma su san da wannan kuma su ci gaba da aikata alkhairi. Wannan shine wajibi. Amma in Ramadan ya zo to ku ninka abin da kuke yi na alkhairi. Bayan an ce Ramadan ya wuce ba shikenan alheri ya tsaya, a'a, kowa ya ci gaba da aikata alkhairi gwargwadon abin da zai iya, gwargwadon halinsa. Allah ya mana saka da alheri.
Alhaji, a hasashe za a iya cewa aƙalla mutane nawa sukan yi buɗe baki a wannan guri da ka ɗauka nauyin wannan abu?
To sai ka yi aƙalla ba ka ka ce mutum 500 a ranar sau 29 ne ba ka namba ɗin da kake ni.